Jama'a, assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Sunana Tanimu Akawu, kamar yadda kuka sani. Zan yi tsokaci ne a dangane da hira da na yi da Gabon TV dangane da Baba Karkuzu da 'ya'yansa. Amsar da aka bani ba daidai aka bani ba. Na yi wayansu maganganu wanda bai yi daɗi ba. Shi yasa na fito ina mai ba wa yaran Karkuzu haƙuri da irin furucin da na yi a kansu da mahaifinsu. Sannan ina ba wa Baba haƙuri.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sunana Isa Abubakar Karai, ni ɗan jarida ne daga jihar Nasarawa. Alal haƙiƙa, Tanimu Akawu, abubuwan da kake yi ya fara wuce gona da iri. Wannan shekaru naka, a yanda kake dattijo, maimakon ka tsaya ka nemi abin da za ka ci, amma sai ake samun akasin haka daga gare ka. Ka fito ka yi maganganu, ban san menene kuke ji ko ake baku a cikin wato shirin nan na Gabon Show da kuke je kuke yin sa, kuke zauna kawai ku ta faɗi maganganu san ranku, ƙarya da gaskiya. A ce a sami mutum irinka dattijo, ka je ka zauna a gaban jikanka kana sharara ƙarya wa duniya irin wannan. To yau ga irin wannan ranar. Kada ka manta fa, wannan ba shine na farko da kai ba. Akwai lokacin da ka zo Abuja, gidan rediyo na Human Rights Radio, ka je kai magana irin wannan ka toɓara, ka ce duka 'yan fim karuwai ne, matan da suke Kannywood dukkaninsu karuwai ne. Ka tayar da ƙura akan wannan batu. Yau ka zo ka zamna, wannan dattijo Baba Karkuzu, ka zo ka masa ƙazafi da shi da 'ya'yansa, ka ce yaran ba sa taimakonsa. Kai ƙarere duniya ta san da wannan. Yanzu ka zo ka fito ka ƙaryata kanka da kanka. Dan Allah dan Annabi, ina amfanin wannan abun? Menene ribarka da yin ƙarya da zaka zauna ka sharara ƙarya irin wannan? To mun ji, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Ya kamata wannan ya zama maka darasi saboda wato kaucewa faruwar irin wannan a nan gaba. A ke kuma bari dawo gare ki, Hadiza Gabon. Wannan shirin da kike yi, ban san menene manufar shirya irin wannan shiri da kike ɗauko 'yan wasan Hausa kike sa su a ciki, suke zuwa su ringa faɗa abubuwan da zai ringa haifar da ruɗani. Ban san menene ribar ki a cikin wannan abun ba. Shin wani ne yake ɗaukar nauyin ki ki ringa yin wannan abun, ko kuma menene? Na farko tukunna, ke fa mun san ki a 'yar fim ce. Kin zo ƙasar nan, duk da cewa ke ba 'yar Najeriya ba ce, ke 'yar asalin ƙasar Gabon ce. Kika zo Najeriya, kika koyi Hausa, kina masana'antar Kannywood, kike samu kike cin abinci, kika ɗauka kika yi suna irin wannan. Amma a yau kin zo kin fidda wani salo da kike yi wanda ke ba 'yar jarida ba ce. A yi ta haifar da ruɗani, babu wani abun da ake haifarwa in ba ruɗani ba. To ki sani fa, wannan abun fa mu ba za mu baki ba. Za mu jawo hankalin ƙungiyarmu ta 'yan jaridu na ƙasar nan, mu tabbatar da cewa wannan abun da kike yi, mun gurfanar da ke a gaban kotu. Me yasa kike irin wannan abun? Shin jin daɗin ki ne a arewacin Najeriya waɗanda suka rufa miki asiri, aka yi miki riga, aka yi miki wando? Eh? Wannan abun da ki sani, da bazan arewa kike takama, da Hausa ɗin nan da kike amfani da shi, Hausa film, yau su ne suka yi miki riga, suka yi miki wando, arewacin Najeriya. Amma yau kin zamto cewa ki je ki ɗauko wannan, ki kawo wannan, ya ce kaza kaza, ana haifar da cece kuce. Dan Allah dan Annabi, ki gaya mana menene ma'anan shiri nan, ko menene ake karuwa da shi guda ɗaya da zaki gaya mana, in ban da cece kuce da tarzoma da yake haifarwa? To bari mu gaya miki, enough is enough, in ji Bature. Wannan abun ya isa haka. Ko ki fito ki bayar da haƙuri, wannan abun da kike yin sa ki janye, tunda ke ba 'yar jarida ba ce, ba ki da lasisin aikin jarida. Kin shigo hurumin 'yan jarida ne kike ɓata musu suna. Akwai tambayoyi da yawa wanda bai dace a kawo shi a yi wa mutum a duniya irin wannan ba, amma duk ke kina yin irin wannan. Za mu yi kira ga ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya da a gurfanar da ke a gaban kotu, don ba mu yarda da wannan shirin da kike yi ba. Kina neman ki ɓata wa Hausawa suna ne, ki ɓata wa arewacin Najeriya. Sannan su kuma 'yan Kannywood, abun da suke nema suke ci, kina son ki ɓata musu suna da wannan shirin da kike yi. Assalamu alaikum, sunana Isa Bakar Kare daga jihar Nasarawa.